Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa.
Ki je cikin ɗaki daga ke sai shi, ki cire sutura ki, ki gani fyaɗe zai biyo baya ko ba zai biyo baya ba.
Turƙashi, Dr. Hussaini ya ragargaza wa Tinubu ashar. Rikici ya ɓarke, Murja da Mai Wushirya sun rikita TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine babban labari fa da ɗumi-ɗuminsa shine Dr. Hussaini ya fito bainan nasi inda ya ragargaza wa Tinubu da Maguzawa kan kama Sultan JGN da aka yi a satin da ya gabata. Kowa da ya san cewa an kama Sultan a bisa rashin adalci, wanda kan wani labarin da ake zargin ya yada, alhali kuma ba wai ya yada ba ne, ba ma akan Tinubu ya labarin ba, wani munafiki ne ya je ya haɗa AI domin ya ci mutuncin Tinubu, ya yi amfani da Sultan. To amma a halin yanzu abubuwa fa sun ƙi daɗi, ganin yadda mutane da dama suke ta alawadi kan abin da ya faru da Sultan ɗin. To haka ne fa saka Dr. Hussaini ya fito bainan nasi inda ya kwantsamawa Tinubu zagi masu zafi kan cewa abun da aka yi ba a kyauta ba, in har Tinubu ya isa ya tura a je a kama shi shi ma. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyoyin sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan power ta shugaba, ka nuna mun capacity ka da izza ka, kai kake da sojoji da 'yan sanda da duk wani security. Ina so within 24 hours, dan Allah ka sa a kama ni, tunda kai musulmi ne, dan Allah na ce ma ka sa a kama ni. Ai ba ɓoyayye ba ne ni, kuma ko mutum a ce ne yake, ko ƙarshen duniya yake, shugaba, shugaban ƙasa kai ne namba ɗaya, kana da damar ka sa a kama mutum. To ni ina cikin Libya, jihar Misrata, kuma ina Shara Thaqil. Dan Allah kar in kai 24 hours, ina so ka nuna mun power da izza ka ta mulki. Kawai mutanen mu wai kuna wawantar da kanku. Zanga-zanga a Najeriya ta taɓa samar da mafita?
Ba akan wannan bidiyon, irin wannan bidiyon ba ne ake zargin an kama Sultan ba. To da a ce kowa 'yan arewa zai posting ɗin wannan bidiyon, sai mu ga a kama arewa gaba ki ɗaya. To babu haɗin kai. To ni na fasa wannan kuma na ce within 24 hours in dai ba a kama ni ba, wallahi bai cika shugaban ƙasa ba. Mutane kawai kun sa tsoro. Kowa ya posting ɗin wannan bidiyon, an sa bidiyon AI ɗin. Ai ba rashin sani ba ne yasa shi shari'a aka yi masa, mu intentionally muka yi. Awa 24 in dai an isa akwai power, to a kama. Kuma na bada adireshi, na bada number wayata. Kowa ya posting ɗin wannan bidiyo ɗin sai mu gani a kama kowa 'yan arewa.
Da Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba ɗiyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, 'yan gidan Gardawa ne, ku diba ɗiyata wadda ta koma, ku taimaka mana don Allah, don Allah, ku taimaka. Ba Haruna, Haruna, ku diba ku gani.
Gwamma ya taimaka mana ya kwanshe mu a
Haruna, ku diba ku gani wadda ɗiyar ta koma ba ta lafiya.
Da Allah duk wanda suke ganin mutunci na ku yi haƙuri, yau zan ara hannu. Ba aya ce zan kawo ba, ba hadisi zan kawo ba, ba wa'azi na zo yi ba, kawai language ne wanda shugabanninmu suke ganewa zan yi amfani da shi. Da haka zan ara hannu jama'a. Kun ga da wannan bidiyon da na sa muku yanzu, 'yan ta'addan daji ne suke wa al'umma wulaƙanci, musamman ku duba mata da ƙananan yara. Ku duba cin mutunci da cin zarafi a wannan ƙasar tamu da ake. Da haka ku kalli kuma kama Sultan da aka yi. Wannan abubuwan guda biyu su ne suka sa zan yi wa'innan bayanan. Tinubu, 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 ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan power ta shugaba, ka nuna mun capacity ka da izza ka, kai kake da sojoji da 'yan sanda da duk wani security. Ina so within 24 hours, dan Allah ka sa a kama ni, tunda kai musulmi ne, dan Allah na ce ma ka sa a kama ni. Ai ba ɓoyayye ba ne ni, kuma ko mutum a ce ne yake, ko ƙarshen duniya yake, shugaba, shugaban ƙasa kai ne namba ɗaya, kana da damar ka sa a kama mutum. To ni ina cikin Libya, jihar Misrata, kuma ina Shara Thaqil. Dan Allah kar in kai 24 hours, ina so ka nuna mun power da izza ka ta mulki. Kawai mutanen mu wai kuna wawantar da kanku. Zanga-zanga a Najeriya ta taɓa samar da mafita? Duk zanga-zangar ku da rashin hankalin kun kai 'yan Shi'a bai taɓa samar musu nadama. Kun taɓa ganin ƙasar da ake wa mutane zalunci na rashin hankali ma irin Najeriya? Wai kuma yanzu ku ne kullum ana wayar da ku amma kun ƙi ku fita? Zanga-zanga za ta samar da mafita? Kullum ku kalma ku guda ɗayan an zalunce ku an maida mu dabbobi, suna ɗaukar kalaman ku shirme.
Wai justice for wane, ko kuma free for wane, ko kuma a zo ana cewa waye waye a saki wane, shikenan kawai tunanin ku kullum. Iya social media, wasu kuma da neman followers, wasu kuma dan in bayan wani lokaci su gori ko su proud ce mu muka tsaya akan case ɗin wani aka fito da shi. Mafi yawa kawai abu ne su mai da shi yayi abu ne, kar a ce bai magana ba, ko a ce ai mu ne muka tsaya har wani ya sami yanci, su samu damar yin gori ko proud a nan gaba. Ba dan Allah ake al'amuran ba. Wannan bawan Allah Sultan, ba ni da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, ba na following ɗinsa, baya following ɗina. Amma abin da na fuskanta a shi, mutum ne da ko dokokin TikTok ɗin ma yana kiyaye su. Duk inda aka rubuta kalmar killing ko wani abu, ka kula za ga sai ya sa bakin a jan layi ya soke wajen. In zai kawo story haka, zai narrating din story, ɗaukowa yake screenshot ya karanto shi, gashi na a baya abin da aka ce, amma akwai kalmar killing ko wani kalma da yake ya saba dokan TikTok, sai ya sa ya rufe wajen. To ina ga kuma dokar ƙasa? To amma kaga anan shi kan shi ya kamata ya gane duk wani iyayenka da wani nuna wayewarka da wani ilimi da wani bin ka'ida, Najeriya ba a mata haka. To gashi na duk kakkaucewa da kake, gashi ne sun kama ka bisa zalunci. Kuma ka duba ga yadda 'yan arewa suka dinga yabanka, ana kyautata ma zato. Ya kamata yanzu ne ya zamto kama ka da aka an cire ma tsoro, an cire ma tsoro daga cikin zuciyarka. Ka gane 'yan arewa 'yan uwanka ne, jininka ne, suna ƙaunarka. Kar ka dinga girman kai ko kana ji da kanka. Ya kamata yanzu ka cire tsoro. Inda kana lallaɓawa don ka a kama ka, to yanzu gashi duk kiyaye dokar taka an kama ka bisa zalunci. Ko kun zo kuna cewa saboda wancan bidiyon da ya ba shi da alaka da wannan, ba ku san zalunci Najeriya ba ne. Kaga mutum kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici ya barke, Murja da Mai Wushirya fa su rikita TikTok a halin yanzu. Murja da Mai Wushirya dai sun bankaɗo wasu abubuwa ne inda aka yi ta alawade kan abun da ya faru tsakanin Idris Mai Wushirya da kuma Murja. Murja dai ta yi kirarin cewa Idris Mai Wushirya yana bin mata, sannan kuma abubuwan da yake aikatawa na mummunan hanya na biye-biyen mata da kwartanci da kawalci duka abu ne wanda ba mai kyau bai canja. Amma shi kuma Mai Wushiryan sai aka ga wani faifan bidiyon da ya sake inda ya bayyana wa duniya cewa Murja ita ce tafisa bariki, sannan kuma abubuwan da take aikatawa kare ba zai ci ba. Lalle wannan abun da ya faru dai sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin rikicin da ya faru sai ku gani idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kina yi wa girman Allah, in kina ƙaunar iyayenki, in dai Idris Mai Wushirya ne, ki je cikin ɗaki daga ke sai shi, ki cire sutura ki ki gani fyaɗe zai biyo baya ko ba zai biyo baya ba. In kina ƙaunar Allah, ki je ki gwada hakan da ke da shi a cikin ɗaki, za ki faɗa mini. Ni ba ina tare da su ba, ina ganin su su fito su ƙaryata mana su ce ba sa farmaka ta. Allah ne yake kwatata da addu'o'i da nake sha kullun da kullun, amma Allah na tuno annan sun yi min faɗe mutum biyun nan, amma Allah ya saving din life ɗina. Yanzu idan dai ke kin tabbata ke a ke ni in ban da ma rayuwa dai, Allah gani nake yi jifure bai da komai. Allah gani nake komai ya zuƙe ya tashi daga aiki. Amma dai to ana nan ana karɓar zakami. Allah dai ya sa mu dace. Ke kuma dan Allah dan Annabi, in kin isa ki je ki same shi a ɗaki ki ga ya za ku ƙare. Wallahi sai ya miki faɗe. Idris Mai Wushirya ya miki ciki. Kina yi wa girman Allah, in kina ƙaunar iyayenki, in dai Idris Mai Wushirya ne, ki je cikin ɗaki daga ke sai shi, ki cire sutura ki ki gani fyaɗe zai biyo baya ko ba zai biyo baya ba. In kina ƙaunar
Tun da dama gani jikan Taliban, me zai hana hakan bata biyo ba? Ita fa wannan fatsinaniya ce, ba za ta taɓa risina ba, ba za ta taɓa risina ba. Shi sa ban taɓa shaidar ta ba. Kaji kuma tsinaniya, wai ita yanzu dole zo take kuma ta ɗauko wani fage kuma wani na cikin shafin sirri kuma ta fito da shi, kuma wai ta ɗauko wani zancen wanda da dala matsaki kuma daga nan fici ku dinga shiga wa mutane tsakankani cikin Igifta a ce kaddara ce ko tsautsayi. Ku kuma wallahi wai to a ubanki munafukar Allah, ƙarya take munafuka tsinanniya. Dala matsa ki bani guri.
Ai da Mai Wushirya da G Fresh, bari ka ji in gaya maka, billahi lazi wa ramanu, ko maza sun kare ba zan auri wa'annan ba. Gwara na tatte talbata na taka rauniya ta ko wani kaza kaza. Mutanen da duk na tabbata kwarata ne, duk kwarata ne, ko sun aure ni sun je sun ajiye ni a gidan sai sun fito sun yi barbara a titi. Ni ko me ya kai ni? Wani tsautsai ne ya kai ni? Ni gani da shegiyar zuciya na marɗewa mutum abin.
Wallahi din na aika mutum kiyama ko na juye mai man gyaɗa ta fasashe ko wani kaza. Shi yasa ni Idris, ai wallahi gida da mota maka duk sati. Kala lakajan ba a dalan, billahi lazi ba na so. Mai shirya kai aniyar ka tabi ka. Wallahi kwartaye ne duk farmaka suke kai min. To tunda suka farmake ni, a ganin ku in suka samu wata ba za su iya farmakar ta ba, musamman ma wancan mai shirgegen tumbin, wannan farin mutumin nan, ya ma sunan mai Kano ta Californian nan. To ga kuma min wannan zancen, zan lallaba a haka, zan samu dan iska dai.
Da wannan ba ku san zalunci Najeriya ba ne. Kaga mutum kamar mai ilimi, kaga shi kamar educated, amma kawai wawa ne, yana biyo maganganun social media. Wai saboda ya bidiyo akan Netanyahu an cire shi. Ku yanzu kuna tare dan Allah su ba san editing ba? In banda ku ma dai wawaye ne. Ya kamata ku tsaya ku gane an mai da mu dabbobi da 'yan arewa. Surutu mu iya social media ne, sai mutum ya ce gashi nan an kashe Mohbad, na kudu suna ta social media suna waye. Su ba iya social media ba, da a aikace ne. Amma mu matsoratan banza. Yau inda za a ce wa'inda matasan da suke wannan haukan suna a saki dan uwanmu, Justice for Sultan, Free Sultan, na rantse da Allah idan da za a ce su fito a nuna jarumtai, duk guduwa za su yi, ba su iya ba. Sai dai kawai neman followers su fito su yi magana a social media. Duk jikinsu a tsorace, suna jin tsoro. To iyayenka, dan iyayenka Tinubu, na faɗa, dan iyayenka shugaban ƙasa, ni ne na zage ka. Ga lambar waya ta zan ba da, ina cikin ƙasar Libya, kana da wakilai, shugaban ƙasa ne, waya ma za ka iya sa a kama mutum. To in dai kwan na kai awa 24, 24 sa'a baka sa an kama ni ba, Allah ya tsine ma albarka Tinubu. Libya, jihar Misrata, Sharathaqil, ina nan, ga nambar wayata 09 091 79 86 78 5, ita ce namba.